الكراء مثل الفاري, ويسقط الخراء إما جملة أو بحساب ما الفساد حل, وليس يسقط الخراء في موجد بمثل سر أو بمثل برد.
Wal ardu, gona.
Amma kama al'ard ta haɗe gona da filaye, amma na ana maganan gona ne. Wal ardu, gona, la tukrah, ba a ba da hayanta, bi juz'in tukhriju, da wani yanki da take fitarwa na amfanin gona. A ce an baka hayan gona, amma in ka noma za ka ba da buhu 2 abin da ka noma ko buhu 3, shine kuɗin haya ko shine abin da za a bayar na haya, baya halatta. Ko a baka hayan gona, in ka noma za a kasa amfanin gonan uku, a ɗau kashi ɗaya a maimakon haya, ko kashi ɗaya cikin huɗu a maimakon haya, baya halatta. Wal fasxu, yanda za a ɓata ciniki in an riga an yi shi, to ma khira'i mislin makhraju, tare da fitar da kira'i mislin, wato hayan tamkar wannan gonan, makhraju shine mafita. Ko kuma ka ce wal fasxu, ɓata wannan hayan, makhraju mafita ne, ma khira'i mislin, tare da ba da kuɗin hayan irin wannan gonan. Ma'ana sai a duba in kuɗi za a bayar, dubu nawa za a ba da hayan gonan, sai a ce 50,000 ne, to sai a bashi 50,000, ba magana a bashi amfanin gona wanda aka noma a wannan gonan. Mun fahimta? To sai ce wala bima tumbituhu ghairal khashab min ghairi mazru'in biha aw al qasab. Wala baya halatta a ɗauki hayan gona bima tumbituhu, da abin da gonan takan iya tsirarwa ko da ba a shuka a gonan ba, min ghairi mazru'in biha, na wanda ba a shuka a gonan ba, ghairal kashab, sai dai in itace ne, sai dai azara ko katako na wannan gonan, na wata gonan daban, awil qasab, ko kuma kara, kamar a ce abin nan gwangwala ko makamancin wannan. Rake ana ce masa alqasbu sukkar, amma ka ƙara sukkar yake zama rake. Ma'ana wannan baitin, kamar yadda ba a ba da hayan gona a biya da amfanin da aka noma na wannan gonan, to haka nan ba a ɗaukan hayan gona a biya da amfanin gona ko da ba a wannan gonan aka noma ba. A je a ɗauko shi a wata gonar daban ko a siyo a kasuwa. Ghairal khashab, sai dai itace ne, ka biya da azara ko ka biya da katako, wannan ba matsa. Al qasab, ko da gongola, suka ce wannan babu laifi. Aka ce wa Sahnun me yasa? Yace saboda wannan yana dadewa kafin yayi. To amma shi ma fa ya zama ba a wannan gonan aka samu wannan itacen ba, a wani abun nan ne daban, a wata gonan ne daban. Wala bima kana min al mat'umi, haka nan baya halatta a saida abun na ɗauki hayan gona bima kana min al mat'umi, da abun da ya kasance daga abinci, abun da ake ɗanɗana shi a baki, ko da ko gona ba ta noma shi, in dai cinsa za a yi. Ka shahadi, kamar zuma, ka ba da zuma abin nan a jarka biyu a baka hayan gona, shine ashahad, al'asal kenan. Ashadu ana cewa zuma farar saƙa, zuma farar saƙa, amma dai zuman kawai yake nufi a nan. Wallaban, da kuma nono, ka ba da nono jarka kaza a baka gona haya. Walluhumi, da kuma nama, ka ba da kilo 10 na nama a baka gona ka noma. Duka wannan mat'um ne, abinci ne, amma kuma ba gona ne take tsiro da shi ba, daban ake samun sa. Suka ce to shi ma baya halatta. Kenan sun yi ilhaƙin sa da abin da gona take iya tsirarwa. Ma'anan wayannan baituka guda uku, baya halatta ka ɗauki hayan, yana halatta, afwan, yana halatta ka ɗauki hayan gona da kuɗi ko da wata kadara daban, shine mafhumin baitutuka. Da kuɗi ko da wata kadara daban, amma banda abinci, amma banda abinci.
Ko kuma abin da gonan take tsirarwa, ko da ba abinci ba ne, sai dai in katako ne ko kuma wani itace na wata gonan daban. Kenan in ita ta tsirar da abu, ba za ka ɗauki hayan gonan ka biya da abin da gonan ta tsirar ba, abin da aka noma a gonan ba. Kowane irin abu, kowane irin abu ne, ko itatuwa ne, ko ganye ne, ko gero ne, ko masara ne, ko dawa ne, ko wake, ko shinkafa, ka ce za ka ba da kashi ɗaya cikin uku ko huɗu na abin da aka noma ko rabi, ko kuma za ka ba da buhu kaza. Ba a yin wannan. Hakanan kuma ba a biya da abin da gona take tsirarwa, gonan take tsirarwa, ko da ba wannan gonan ba ne. Kamar a ce an ɗauko masaran daga wani wuri, ko waken daga wani wuri, ko kuma shinkafan daga wani wuri, ko ciyawan ko ganyen daga wani wuri. Sai dai abu guda biyu kawai, shine katako da abin da ya kama da shi, su gwangwala da sauransu. Su kuma in ba ita ta tsirar ba, to za a iya biya da shi. Ka ba da katako a baka gona, amma ba na wannan gonan ba ko makamancin wannan. Na biyu kenan. Na uku, duk abin da ya zama cinsa ake yi, to ba a ba da shi a matsayin kuɗin hayan gona. Shi ne aka yi misali da zuma, da nono, da nama. Kaga shi ba a gona ake noma shi ba, ba tsirowa yake daga gona ba, amma tunda abinci ne, shi ma sun yi ƙiyasinsa da abincin da ake cirewa na wato ainihin gona. Wannan shine ma'anan wa'innan baituttuka. Wasu malamai suka ce da cewa wal ardu la tuqra bi juz'in tukhriju aw bi da'amin habbi ma la tambitu tumbitu. Yace ƙasa ba a ba da hayanta da abin da take fitarwa na amfanin gona, ko da wani abinci ka kaddara ma ba ita ta fitar da shi ba. Mana ko da ba ita ta fitar da shi ba, yin abinci ne, ba a ba da wato ainihin hayansa da shi. Aw bima tumbitu ghayra al-khashabi wa in yafut fa kharju mithlin qad wajab. Ko kuma da abin da take fitarwa amma ba banda ainihin katako, banda itace, shi ana iya bayarwa. Amma ko da wata gonan ne ta fidda abin dai, in dai abin da gona take fitarwa ne, ba za ka biya a matsayin kuɗin haya ba, sai dai in itace ne kamar katako da azara da makamancinsu. To in ko a riga an ɗau hayan a haka, daga baya ka gane bai halatta ba, to a biya da kuɗi, yanzu ba da wannan amfanin gonan za a biya ba. Wannan dukkaninsa saboda wasu hadisai da suka tabbata cikin Bukhari da Muslim, wasu a cikin Sahih Muslim kawai. Misali hadisin da maza sun ke cewa man kana lahu ardun falyazra'aha aw liyuzri'aha akahu wala yukriha. Duk wanda yake da gona ya shuka ta, ko ya shuka wa dan uwansa kyauta ya noma, amma kar ya ba da hayanta. Hadisin ya nan ya tsaya. To wanda bai sani ba sai ce bai halatta a ba da hayan gona ba. A kar ka ba da hayanta bi juz'i ma ya kharuju minha, da wani ɓangare da yake fita daga gona, wato da abinci kenan. Kar ka ba da hayanta da abinci, saboda wasu hadisan sun fassara, kaman ga hadisin Bukhari da Muslim yana cewa man kana lahu ardun falyazra'aha fa in lam yazra'aha falyamnaha akahu fa in lam yamna'ha akahu falyumsikha. Duk wanda yake da gona ya shuka ta, mana ba a son a dinga barin gonakai ba a noma, wannan yana jawo talauci da tsadan abinci. A dinga noma gonakai, kar a dinga barin su suna shekara a haka, saboda wannan ne yake kawo tsadan abinci da matsalan abinci da ƙarancin sa. Idan bai shuka ba, da Allah ya ba wani ya noma, shi bai noma ba to ya ba wani, kar ya hana wani kuma ya zama na bai ba wani ba, abin nan shi bai noma ba kuma bai ba wani ba. Idan kuma bai ba wa ɗan uwansa ba, to ya riƙe ta, ma'anansa kar ya ba da hayanta kenan. Amma na nufin kar ya ba da hayanta da abinci, sai da kuɗi ko da wata kadara kamar riga ko mashin ko makamancin wannan. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To abin da ake nufi da wa'annan hadisai shine kar ai mukhabara. Mukhabara shine kira'ul ardi bi juz'i ma yakhruju minha. Ba da hayan gona da wani ɓangare da abin da yake fita daga gonan, Ko wata gonar daban. Saboda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha anil mukhabarati. Manzo Allah ya hana mukhabara. To Jabir shi da kansa ya fassara, kuma haka Imam Malik ya fassara, ya ce shine ka ɗauki hayan gona ka biya da wani abu abun da za a noma a gonan. A baka buhu kaza in an yi noma, wanda wasu suna yi a yanzu haka a ƙauyukan mu akwai masu yin haka. Wani duk yanda za ka yi wace bare karɓi kuɗi ba, sai dai ya baka abin da dai ka bashi buhu kaza na abin da ka noma. To wannan baya abin nan baya halatta. Saboda haka ayi hayan da kadara kawai. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud, shi ma ingantacce. Bayan wancan bayani ya ce wala yukariha bi thuluthin wala rubu'in wala bi da'amin musamma. Kar ya ba da hayanta da kashi 1 cikin 3 na abin da za a noma a gona. Kar ya ba da hayanta da kashi 1 cikin 4 na abin da za a noma, ma'ana da wani ɓangare na abin da za a noma. Sannan wala bi da'amin musamma, kada a ba da hayan da wani abinci abun ambato. To wannan ƙarin na riwayan Abi Dawud shi yake nuna ko da abincin ba a wannan gonan aka noma ba, to ba za a ba da abinci a karɓi hayan gonan ba. Amma da iya wancan hadisin ne sai ya nuna da abin da aka noma na wannan gonan shine ma'anar mukhabara, kirawul ardi bi juz'i ma yakhruju minha. Amma da aka ce wala bi da'amin musamman, kada a karɓi haya gona da wani kayan abinci abun ambato, gero, dawa, ko da a wani waje za a je a nemo shi, ko da a ce ba wannan gonan ne ta noma ba, kuma ko da ba a noma shi a gona, tunda an ce da'amin, kaga nama abinci ne, nono abinci ne, zuma abinci ne. Shi yasa suka ce ko da ba gona ba ta tsiro da shi, amma dai mat'um abinci ne, ka shadi wallabni walluhumi, kaman zuma, kaman nama, kaman ainihin nono. To kaga shi ma da'amun ne musamma, abun dandanawa ne, abun ambato. To bara a yi da wannan ba. Wannan hadisin shi ma inganta, hadisin Abi Dawud, abin Abu Dawud. Sannan haka na akwai hadisin Ibn Majah, shi ma irin wannan, ya ce man kana lahu ardun fala yukriha bi da'amin musamma. Shi ma hadisi ne ingantacce. Duk wanda yake da gona kar ya ba da hayanta da kayan abinci abun ambato, wato kayan abinci kaza, ya ce musamman nan ma'ana ayyane ne kenan, ma'ana dai kawai kar ya ba da hayan, kar ya ɗau hayan gona ko ya ba da hayan gonansa da wani abinci da za a bashi, kada a yi haka. So hadisan suna da yawa wanda suke tabbatar da haramcin wannan, amma ba suna nuna haramun ne a ɗau hayan gona yadda wasu suke faɗa ba. Kwanakin ba akwai wani clip da ya ta yawo na bidiyo wanda wani ya ce bai halatta a ba da hayan gona ba. To inda ya har haɗa hadisan da bai zai ba da wannan fatan ba. In hadisi ɗaya kawai ka samu, man kana lahu ardun falyazra'aha aw liyuzri'aha li ghairihi fala yukriha, in ka tsaya iya nan, wanda yake da gona ya noma ko ya ba wani ya noma, kar ya ba da haya. In ka tsaya iya nan sai ka ce to haramun ne a ba da hayan gona ko a karɓi hayan gona. Amma sauran hadisan sun fassara cewa kar ka ba da haya da kayan abinci, shikenan iya abin da aka tsaya kenan. Amma za ka iya bayarwa da kuɗi, za ka iya karɓa da kuɗi, za ka iya bayarwa da wata kadara, wani abu na kadara daban wanda ba abinci ba, kuma ka karɓi gonan ka je ka noma ta. Wannan babu saɓani ko iskali a wajen wato ainihin malamai. To duk wanda ya fassara cewa ba a ba da hayan bai har haɗa hadisin ba ne. Imam Ahmad yana cewa albabu idza lam tujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Kofa idan ba tattara ko babi in ba tattara hanyoyinsa ba, ba za a gane kuskurensa ba. Mana in baka har haɗa ka har haɗa wato hanyoyi ko dalilai ba, ba za ka gane fahimtan wane tana da kuskure ba a wannan babin. Ko kuma wanda ya fi ka'idan da ta fitowa, alhadith idza lam tujma turuquhu lam yatabayyan fiqhuhu. Hadisi in ba haɗa hanyoyinsa ba, to fiqhunsa bai zai bayyana ba. Sai an har haɗa, an ka haɗa wannan hadisin ka haɗa da wannan, to sai ka fitar da wato ainihin hukunci. Sai hadisin shashinsa yana fassara shashi. To ina malamai masu taƙiƙi su suke wannan, almuhaqqiqun. Za ga wani zai kwana yana neman mutaba'a na hadisi. Gashi nan hadisin ya shahara, amma yana son ya darasi a kansa ko lacca a kansa ko ya rubutu. To sai ya kwana kai yayi sati ma Yana ta bi ko zai samu wani ƙari, wata riwayan ta yi ƙarin bayani akan wannan hadisi. Ko wani malamin mu Sheikh Mashhur Ali Salman a Jordan, wani malamin hadisi ne. Na manta taken wata lacca da zai yi, yawa hadisi ne na da yake bayani akan falalan garuruwan Sham, biladu Sham, wato Syria da Palestine. To sai ya zo ya ce sati guda yana bincike, yana bibiyan hadisin saboda neman mutaba'at, wato ko akwai wani riwayan da ya ƙarin bayani banda wannan hadisin da zai fassara ko da zai lacca a kansa. Sati guda ina nema duka saboda me? Sashin hadisin yana fassara shashi, kar ka fahimci wani abu na kuskure a wannan hadisin, alhalin ga yadda hadisin yake kai baka sani ba. Sai ce wa tukra al-ardu li muddatin tuhat min sanatin wal ashru muntaha al-amad. Wa tukrahu al-ardu, ana ba da hayan gona li muddatin ga wani zamani tuhad da ake iyakancewa, min sanatin na shekara, wal asharu shekara 10, muntaha al-amad shine matikan zamanin, kar a wuce shekara 10. Wato malamai suna shan wahala sosai, musamman magabata, kafin a fitar da hukunce-hukunce. Amma da bai sani ba bai zai gane wahalan ba. In su sun riga galibi sun mana aikin, sun harhaɗa littattafai, mun zo za mu karanta, sun riga sun gama shan wahalan. To sai ka ɗauka cewa ba wahala suka sha ba, kafin a gano hukuncin an sha wahala, an bi nan, an bi nan, an bi nan, sannan aka gane hukuncin, ijtihadi ya shiga. Kai kuma sun a cikin sauƙi sun harhaɗa maka, sai ka zo ka karanta kawai, ka zo ka yi bayani. To kaga dole ne a jinjina abin nan, a jinjina musu. Alqarafi a cikin Alfuruq nasa ya ce wata matsala, alfarqu baina riwaya wa shahada, bambancin riwaya da shahada, wato bambancin shaida da riwaya. Yace sai shekara 8 yana bincike, yana tambayar malamai, bai gane bambancin ba sai bayan shekara 8 sannan ya gane bambancin riwaya da shahada. To kai kuma yanzu da ka zo cikin minti 5 zaka karanta a littafinsa Alfuruq bambanci. Me yasa shahada aka ce mace ba za ta yi ba, amma riwayan hadisi ko mace za ta yi? Duk ba shaida ba ne, ko ne al-ikhbar ne, ba da labari ne na wani abu. To me ya bambanta wannan? Ko bawa zai iya ruwaito hadisi a karɓa, ai shaida ya ba, amma a kotu kuma ba a karɓan shaidan bawa, me yasa? Ko da adali ne. To wannan me ya bambanta wannan? Saboda haka shekara 8 yana bincike a kai, sannan daga baya tambayi malamai ya bincika, nan daga baya gane. Yace shahada khabaru ne an muayyan, wani ayyanannen mutum ne zaka ba da hukunci a kansa. Shi kuma hadisi umumi ne, ya shafi kowa da kowa. To in abu ya shafi ayyanannen mutum ana tsaurarawa a kansa don kar a shiga haƙƙinsa akan abin da ya shafi wato umumi na kowa, na kowa da kowa, labarin da ya shafi kowa da kowa. To sai ce wa muqtarin abin nan, wa tuktar al-ardu, ana ɗaukan hayan gona ko ana ba da hayan gona li muddatin tuhad, ga wata mudda da ake iyakancewa. Yanzu idan ka zo za ka ɗau hayan gona, ba za ka ce to na ɗauki hayan gonan ka 100,000 shikenan kai ta nomawa sai ka gaji kenan. To kaga bai zai yi wannan akwai garari a cikinsa. A ce ba za a iyakance ba, za ka yi ta noma, to duk ran da na zo na ce ba ni gona na, to rikici ta faru kenan. Sai ka ce to ni na ɗauka shekara 10 zan yi ko 20, a'a ni shekara 2 na baka ai, to ai ba ku faɗa ba. To kaga shari'a ba za ta taɓa yadda da rikici ba. To shi yasa in za a karɓi hayan gona sai ka faɗa na wata ɗaya ne ko shekara 1 ko shekara 2 ko 3 ko shekara 10. Domin in an ayyana lokaci shi ma bai zai buƙace ta ba sai lokacin da sai time ɗin da lokacin yayi. To shine ma'anan tuhad ɗin. To iyakan cewa ya ce min sanatin na shekara, wal ashru shekara 10, muntahal amad shine matuƙar, wato matuƙar zamani. Ma'ana ana iya ba da haya na shekara 1 na gona, ana iya ba da haya na shekara 2, ana iya ba da haya na shekara 3, shekara 4, shekara 5, har 9, har zuwa shekara 10, amma kar a wuce shekara 10. Me yasa kar a wuce shekara 10? Saboda gonan za ta iya canjawa zuwa shekara 10, ko dai ruwa ya cinye gonan, sai kuma ka riga ka karɓi kuɗin haya, ko kuma gonan ma ta daina abin nan, ta daina girman da amfanin gonan saboda ta mutu. Shekara 10 ana noma ta, ƙarfinta ya ragu, yanzu ba za ta yi masara ba, ba za ta yi kaza ba, sai an ma zaɓi abin da za a abin nan, ko an yi ma abun ba wani abun kirki da zai iya yiwuwa. To saboda haka kar a wuce shekara 10. In ya wuce 10 Ana iya shiga kuma wani abu wanda ba a san yaya abun dai kasance ba. Ma'ana dai wannan baitin dai, in za ka ɗau hayan gona ka faɗi shekara nawa za ka ɗauki hayan gona. Sai ce wa in takun shajaratun bi mawdi'i jazaktira'uha bi hukmi taba'i. Wa in takun shajaratun, idan wata bishiya ta kasance bi mawdi'i a wannan wurin da za a karɓi hayan gonan, tana da bishiyan mangoro ko bishiyan dibino ko goba ko makamancin wannan, to jazaktira'uha, ya halatta ita ma bishiyan a ɗauki hayanta tare da gonan bi hukmi taba'i, da hukuncin bibiya. Ma'ana tun da ya halatta ka abin nan ka karɓi hayan gonan, to bishiyan ma za ta iya bi, saboda attabi'u tabi'un. To amma bi hukumi taba'i yana da wata ma'anar daban kuma, shine ya zama bishiyan ita take bin hayan, ba hayan ne yake bin bishiyan ba. Ma'ana kuɗin hayan gonan ya fi kuɗin ‘ya'yan itatuwan, ya fi kuɗin ‘ya'yan itatuwan. Kuma ya zama da sharaɗin itatuwan sun nuna, an samu budu sala, sun bura, ta yadda kafin ka gama hayan gonan za a iya tsintansu, sun yi alaman nuna. To idan ka ɗau sai ka ce to zan ɗau hayan gonan nan amma tare da bishiyan mangoron nan, lokacin mangoron kuma ya fara bura, ya fara jaja-jaja, sai a baka gaba ɗaya, amma kada kiman mangoron ya wuce kuɗin hayan. Misali in an ce hayan nan 50,000 ne, kada ya zama mangoro yana ɗaukan 30,000, haya yana ɗaukan 20,000, a'a. Sai dai mangoro ya ɗau 20,000, wannan ya ɗauki 30,000, ma'ana ya zama shine wato ainihin kaɗan, shine kaɗan, kar ya zama mai yawa. Wannan kamar yadda muka yi wajen hayan gidaje, mun yi a baya, za ka ɗau hayan gida akwai bishiyoyi a gidan na kayan lambu, to ya halatta, amma da sharaɗin ya yi budu'u salah, wato abin nan ya fara alaman nuna, sannan kuma ya zama shine kaɗan ba a cikin kuɗin hayan, ba kuɗin hayan ne kaɗan ba. In kuɗin hayan ne kaɗan, sai dai kuɗin hayan a ware shi gefe, an ɗau hayan gida kaza, sannan kuma an sayi waɗannan ‘ya'yan itatuwan kaza, tunda sun kai a sai da su, sun kai a tsince su. Haka nan in gona ne, kuɗin hayan kaza, kuɗin kuma wato waɗannan ‘ya'yan itatuwan su kuma kaza ne a ayyana. Sai ce wa muktarin ardan wa ba'da an hasad asaba zar'ahu intisarun bil barat fanabitun ba'du min al muntathiri hawali rabbil ardi la lil muktari. Ya kamata akwai mai fahawa ko akwai mai fahawa? Kawai hawa kowanne hawa ta zai iya ba da ma'ana. Yace wa muktarin ardan, mai ɗaukan hayan gona, wa ba da an hasad, bayan ya girbe gonan, wato ya yi noma ya girbe, ya kwashe amfanin gonansa, asaba zar'ahu intisarun, intisarun watsuwa, bil barad, da sababin sanyi, iska mai sanyi, asaba zar'ahu, sai ya samu wato ainihin amfanin gonan nasa. Ya riga, kamar yanzu a ce masara ka riga ka sussuke ta ko gero, sai iska ya dinga ɗiba yana ta watsawa a cikin gonan, kaga ba za ka iya kwashe komai da komai ba. To shikenan, da ka zo ka kwashe ka bar wanda yake cikin ƙasa, da damuna ta zo sai ruwa zai bugi gona kawai, sai tsiro ya dinga tsirowa kawai. To yanzu wannan tsiron na waye ne? Kai dai kuɗin hayan ka kam sun ƙare, kuɗin hayan ka ya ƙare, kuma wannan abun zubewa ya kai ma ba ka iya ɗebe shi ba, ka ɗibi na ɗiba ne, to amma dai naka ne asali. To shikenan, da aka zo aka yi ruwa kawai sai ya tsiro. Yanzu shi mai gona kaga amfanin gona ya tsiro, ba ma sai ya yi wani shuka ba a wajen. To yanzu wannan nawaye? Shine aka ce fanabitun ba'adu, abun da yake tsira minan musiri, daga abun da ya watse din na wannan irin, na wannan amfanin gonan, hawa li rabbil ardi, to na mai kasan ne, na mai gonan ne, la lil muktari, ba na wanda ya karɓi haya ba. Ma'ana da kai ɗebi amfanin gonanka, abun da ya ɗan warwatsu lokacin da ake kwashewa ko iska ta ɗiba, bayan ka gama shekara da ta zagayo aka yi ruwan sama sai ya tsiro, to wannan tsiron ba naka ba ne, na mai gona ne, kawai ya zo ya gyara kawai ya ci gaba da nomansa, domin shekara ɗaya kai dama da shi. Wannan kuma dama a lokacin ma an ce ka zo ka kwashe shi, ba za ka iya kwashe shi ba. To kaga wannan ko na tsuntsaye ne ko wasu dabbobi su zo su ci, duk bai yiwu ba suka to zama na mai gona, ba za ka ci to ni ban yadda ba. Kuma al'adance ma mai gonan ake barwa irin wannan.
Gona ake barwa. Akwai abin da ake barwa ma masu kale ko? Idan ka zo ka tsinci wakenka ka gama ka tafi, sai ka ga wasu ko sun zo suna bi suna kale, har ka ga mutum ya iya haɗa buhu ma a wannan kalin. To kaga halal yake ci, domin kai ka tafi ka bar kayanka ne, ka tafi ka bari a matsayin ka haƙura da shi ne. To ballantana mai gona da ya baka haya don wani abu ya ɗan zube ya zube wanda baka iya kwashewa ba ya zo ya tsiro, ka zo ka ce tsiron naka ne. A sai dai shi ya ga dama ya ce to ka zo ka sake biyan kuɗin haya ka ci gaba da noma abin da ya tsiro ɗin. Amma in ba haka ba, wannan zai zama wato ainihin nasa ne. Sai ya ce wa ja'izun kira'ul ardi bis sana wa shari fi zira'atin mu'ayyana. Wa ja'izun ya halatta kira'ul ardi, ba da hayan gona, bis sana da shekara, wa shahari da wata, fi zira'atin a cikin wani shuka mu'ayyana abun ayyana. Wannan kuma kamar tanawwu ne ko a can baya mun ce mudda mu'ayyana, sai kamar ya ce kamar shekara zuwa shekara 10. To nan maimaici ne, amma yana da bambanci. Nan ya ce har wata ɗaya za a iya bayarwa, amma wata ɗaya idan abun zai iya nomuwa a wata ɗaya, a gama shi a wata ɗaya. Misali wani abu ne kake son ka shuka a gonan, kuma cikin kwana 30 za a yi a gama. To ya halatta ka bayar kwana 30. Wani abu ne wanda kwana 30 yana iya tsirowa har a cire shi? Ina ji sai dai yakuwa da alayyaho ko irin su yakuwa da alayyaho su karkashi, ƙila shi a wata ɗaya za a iya yi. Amma wake ma akwai ɗan kwana 40 da ka a sani na, kwana 40 ya gama komi da komi. To kaga kenan za ka iya yin na sheka abun nan wata-wata in ya zamana wannan abun nan ɗin a wata ɗaya na iya ƙarewa, ko kuma ka yi na shekara-shekara, wato ka bayar shekara guda. To idan muka dawo ɓangaren ba da hayan gona shekara, to za mu duba mu gani shekaran ta damuna ne ko shekaran ta rani ko kuma ta duka. Idan shekaran ta damuna ne, dama al'adan gonakin da damuna ake noma su, to in ka ba da na shekara fa ka ba da kawai iya lokacin da aka yi girbi ne. Misali daga faɗuwan damuna, kamar a ce maka watan 5 ne ake fara ruwa ko watan 4 zuwa ƙarshen watan 11 an gama ɗebe amfanin gona. To kaga ba a shekaran ba ai, yanzu akwai ragowan ya kai wata 5. To wannan wata 5 ɗin naka ne, in kaga dama ka zo ka yi noman rani a wajen, ko ka zo ka yi ajiyan wani abu, ko ka zo ka ajiye shanunka ko makamancin wannan a wajen. Bare ce to ai shekara na kama ba, a'a, ai a al'adance shekaran damuna ka kama ai. Saboda haka damuna ko ana gamawa shikenan, yanzu gona ta dawo wajen mu. Mun fahimci wannan? Ko kuma ya kama ne noman rani da damuna. Kaga yanzu bayan damuna ya ƙare kuma sai ya sake yin na rani. In damuna ya ƙare kuma ai na rani, ƙila shi kuma wata 3 ko wata 4. To kaga wannan shi ma na ranin sai ya ƙare kafin gonan za ta dawo wurinka. Idan kuma dama ba noman damuna ake a wajen ba, noma ne na shayarwa kawai. Duk lokacin da kaga dama ka zo ka yi nomanka ka shayar, in ka gama ka sake shuka wani abu ka sake shukawa. To wannan zai zama shekaran da ake nufi a nan wata 12. Mun fahimta? Ka zo ka noma masaranka, kai kake bayi, kana ba da ruwa, da ka girbe sai ka zo ka sa ɗan barkononka, kana ɗan yin barkono barkono, can daga baya kuma ka zo ka sake sa shinkafa ko masara, iya dai wata 12. Idan wata 12 ta yi, kana da amfanin gonan da yake ɗanye bai gama ba, kana tsammani zai iya gama, sai bai gama ba har watan 12 ya cika, to ba za a ce maka ka cire wannan amfanin gonan ba ka yi asaransa ba, sai a bar maka shi har zuwa ya nuna, amma za ka biya kuɗin hayan wannan lokacin da ka ƙara ɗin. Wata ɗaya ko wata 2 sai a maka lissafinsa sai ka ƙara. Mun fahimci shekara-shekara. To idan mun dawo wata-wata kuma, idan wata ɗaya ne kawai ka ɗauka, shikenan ya lizimce ka wata ɗaya dole ka biya, ana gama wata ɗaya an gama. In abunka bai ƙare ba ya ƙara kwana 10 ko kwana 5, za ka biya wannan kwana 10 ko kwana 5. In kuma ka ce za ka biya kowane wata ne, duk wata zan ba da kaza, duk wata zan ba da kaza, to kaga wannan wata ɗaya bai gama ba, za ka biya na wata ɗaya. In bai ƙare ba za ka ƙara na wata ɗaya, za ka ƙara, haka za ka yi ta tafiya. Sai dai duk lokacin da ka ga dama za ka iya cewa to ka haƙura da wannan haya ɗin, ka haƙura da ita. Shi ma zai iya cewa to yanzu ni da in ka biya na wannan watan na haƙura, ba kar ka sake shuka wani abu a abun nan a gona ta. To wannan shine ma'anan wato na Na shekara shekara kenan, na shekara shekara. Sannan gonan idan an ayyana mata abin da za a shuka, kuka yi yarjejeniya, to wannan abun za ka shuka. In ko ba a ayyana ba, kowane abu ma ka zo ka shuka. Mun fahimta? Don watakila shi mai gona yana da wata fa'ida na baya son a shuka masa abu kaza, kila yana da wani matsala in an shuka ko zai kashe masa kasan ko makamancin wannan, ko abu kaza zai ƙarfafa kasan. To kaga in ka ce kaza ne kun sharaɗi, to ba za ka ƙetare ba. In kuma ka ce kawai hayan gona, to duk abin da kaga dama sai ka shuka, ko masara ko gero ko dawa ko wani abu wanda yake makamancin wannan. To kaga yanzu misali idan ka ɗauki hayan gona a al'adarmu ka shuka masara, to in ka zo shuka wake ba sai ka gaya mai gona fa to zan haɗa da wake ba, a'a, ai an riga an sani. To da haka kuma an baka damunan ne har zuwa ƙarshe. In ka ga dama ka shuka dawa ko gero ko masara, ka haɗa da waken duk ka shuka in ka ga dama, amma dai kar ka shiga rani. Yauwa, iya damuna aka baka, kar ka shiga kuma rani, ka sake kuma wani noman rani. Ai baka ce za ka yi noman rani ba. Idan za ka yi noman damuna da rani kuma farashin hayan zai zama daban ne, ba irin wancan ba. Yace wa mutawali alqahdi wal amtari ja'ihatul qira'i misli al-fari wa yasqutu al-qira'u imma jumla aw bi hisabi mal fasadu hallah wa laysa yasqutu al-qira' bi mujadi bi misli sirrin aw bi misli baradi. Wa mutawali al-qahdi, mai jerantuwan fari. Alqahdu shine fari, wato rashin ruwa kenan. Ai ta tafiya, ai ta tafiya babu ruwa. Wal amdari, da kuma jerantuwan ruwan sama. Ruwan sama yayi ta yayi ta gona duk ta tara ruwa. Ja'ihatul kirah, to wannan aibi ne na haya wanda ana iya dawo maka da kuɗin hayanka in wannan abu ya hana a noma gonan. Mislil fahri, misalin bera ya zo ya wato abin ɗin gonanka, ya zo ya cinye gonanka. Abin da ake nufi da tawalil adi gona, to ana jiran damuna ta sauka ka noma gonan, yau ne, gobe ne, jibi ne, ruwa ya ƙi ya zo, har damuna ta, har lokacin shukan ya wuce. Masara za ta shuka, kafin ruwa ya zo lokacin ya wuce, to yanzu ka je a biya ka kuɗin hayanka, don baka amfana da gonan ba. Mun fahimta? Baka amfana da gonan ba. Ko kuma tawalil amtar, ruwan sama ya dinga zuba, ya dinga, ya je cika gonan gaba ɗaya mamaye ta, bayan da za a yi kai shuka, har lokacin shukan ya shige. To nan ma mai gona shi ya asara, don kai baka amfana ba, baka amfana ba. Mun fahimta? To amma inda a ce ka riga ka yi shuka da damuna, amfanin gonanka ya tsiro, ana tafiya tafiya sai aka samu fari, sai ba ruwa, sai gonanka ta zo ta bushe, to kai ne da asara. Shi wannan ba matsalarsa ba ne, ai ka yi amfani da gonan. Ko kuma ruwan sama ya dinga zuba, ya dinga zuba, ya zo ya lalata amfanin gonan. Ka san ruwan sama in yayi yawa ma dole masara za ta yi ja, abin nan zai lalace amfanin gona. Saboda haka a nan shi ma in bayan ya girma ne ya tsiro sai aka samu wannan matsala ɗin, to wannan kai ta me, kai ta shafa, kai mai haya, bata shafi wancan ba. Amma abin da zai hana ka amfana da gonan saboda ruwan sama ko rashin ruwan sama, to wannan kuma sai a mayar maka da kuɗin hayanka. To akramakallah, na ɗau gonanka amma kuma babu damuna, saboda haka a mayar min da kuɗin haya na. Ko na ɗau hayan gonanka amma ruwa ya hana damuna, ya hana noma, a mayar min da kuɗina. Wannan za a mayar, yana cikin jawa'ih, ja'iha kenan. To ko kuma aka ce mislul fa'ari, wato misalin abin nan alfaru shine bera, ka haɗa hadda tsutsa. Shi kuma ka je ka yi shuka ne a gonan, ka tona ka yi shuka, amma shukan bai tsiro ba, sai bera je dinga tonewa yana cinyewa, ya dinga tonewa. Haka nan burgu ya je yana tasgafiya kenan. Haka nan tsutsotsi suka dinga ainihin cinyewa. Duk lokacin da ka soka kawai bera, gonakin a sai akwai beraye, akwai burgu a gonakin, akwai tsutsotsi, kawai suka hana ka noma, sai a biya ka kuɗin hayanka. Ai aibin gonan ne ko? Ba aibin gama ne, aibin gonan ne. Ta shafi, wato ainihin ta shafi mai gonan ne. Mun fahimta?
Saboda haka kenan wancan baka ma yi amfani da gonan ba, ruwan sama ya hana ko fari ya hana. Wannan kuma ka fara amfani da gona amma abin nan ciyawan bata, abin nan tsiron bai tsiro ba, amfanin gonan bai tsiro ba, bera ya dinga tonewa, tsutsa suka cinye irin ta ƙasa, burgu da sauransu. To wannan shi ma za a mayar maka da ainihin kuɗin abin nan, kuɗin hayanka, baka da ainihin wato haya. Kuma suka ce ko kuma wata fitina ta shigo garin, eh, za a noma gona ba a noma ba, ba a fara ba, kawai sai yaƙi ya shigo yanda ba a yi wannan noman ba, to za a mayar maka da me? Da kuɗin hayanka. Fitina sai ta shigo, to ba zai zama an ci kuɗin hayanka ba. Har na tuna da wani kuɗin haya na zan yi noman rani, yaƙi ya shiga garin. Saboda haka zaka a ƙa'ida shine za a mayar maka da me? Da kuɗin hayanka, saboda yaƙi ya hana a yi a noma wannan wurin. Ko ƴan kidnapping sun zo sun addabi wajen, ba wanda ya isa ma ya je wannan jejin, sai aka hana noman, to nan ma ba za ka abin nan ba za ka yi asaran kuɗin haya ba. Shi wancan dai shine zai mayar maka da kuɗin hayansa, saboda me? Saboda baka amfana da gonan ba kwata-kwata, saboda wata matsala wanda ba kai ka haifar da ita ba, ba kai ka haifar da ita ba. To sai ce wa yasqutul kira'u imma jumla aw bi hisabi mal fasadu halla. Wa yasqutul kira'u, kuɗin hayan yana saraya imma jumla imma gaba ɗaya, sai a ce ba za a baka kuɗin haya ba, ko ka dawo da kuɗin haya, baka ci kuɗin haya ba, saboda ai gaba ɗaya kenan aka hana noma, ko gaba ɗaya ɓerayen suka cinye irin da aka shuka ɗin ko tsutsotsin, to kaga nan gaba ɗaya za a mayar maka. Au bi hisabi mal fasadu halla, ko kuma da lissafin mal fasadu abunda barnan halla ta saukarwa, ma'ana tsutsa ya ci rabin gonan, abun nan bera ya ci rabin gonan amma ya bar rabi, ko ruwa ya cinye rabin gonan, yanzu rabi ne zan iya shukawa, zan iya shuka inoma, to sai a biya ka rabi, a mayar maka da rabin kuɗin haya, sai ka yi amfani da rabin. Wannan shine wada'ul jawa'ih kenan. Sun kafa dalili da umumin hadisin Imam Muslim, Jabir bin Abdullah, daga Jabir bin Abdullah ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bi wada'il jawa'ih, manzo sallallahu ya yi umarni a rage ja'iha, masifa, ma'ana ko a sauke ma ita ko a rage maka asara iya gurgudun asaran da kai. Asalin sa in ka sayi 'ya'yan itatuwan mutum ne ko kuma amfanin gonansa bayan yayi buduhu salahi ya fura amma bai kai a cire shi ba, to daga bayan aka samu matsala, to matsalan da aka samu ta shafi mai amfanin gonan, wanda ya sai da amfanin gonan, ba wanda ya siya ba, matuƙar yana da yawa, amma in ɗan kaɗan ne ta shafi shi wanda ya siya. To haka nan ma haya suka ce, to haya shi ma kamar haka ne, saboda haka ta shafi mai haya, kai kayi asaran yin noman, shi kuma yayi asaran kuɗin haya wanda ya baka haya. Sannan akwai ta riwaya ta Imam Muslim, manzon sama ya ce law bi'ta min akhika tamran fa asabathu ja'ihatun fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqq. Da zaka sayar wa dan uwanka ‘ya'yan itatuwa ko dibino ko makamancin wannan, sai wata masifa ta zo ta saukar wa ‘ya'yan itatuwan, bai halatta ka karɓi kuɗinsa ba. Yace akan me zaka ci kuɗin dan uwanka ba tare da haƙƙi ba? To kaga shi ma mai haya, akan me zaka karɓi kuɗin haya bai noma gona ba, masifa ta sauka ba a yi noma a garin ba ma kwata-kwata, sai ka mayar masa da kuɗin hayansa. Ko gonanka tana da matsala na tsutsotsi, shukan ma bai fito ba, ko kuma matsalan beraye a gonan sun cinye irin tun a ƙasa sun tone shi, kaga ba za ka ci kuɗin ɗan uwanka babu haƙƙi, ai bai amfana ba, tunda bai amfana ba, ba za ka ci ba. To sai ce walaysa yasqutu al-qira fi mujadi bimisli sirrin aw bimisli baradi. Walaysa yasqutu al-qira, amma fa haya baya sariya, kuɗin haya fi mujadi cikin matsalan da aka samu bimisli sirrin, misalin iska mai sanyi ta zo ta shiga gona sai ta lalata amfanin gona, to wannan mai gona ya ci hayansa. Aw misli baradi, ko misalin kankara, ruwa irin kamar dusan kankaran nan da yake sauka da iska sai zo ya lalata amfanin gona bayan amfanin gonan ya tsiro, to da ya karɓi haya shine mai asara ba wanda ya ba da haya ba. Mun fahimci wannan? Me yasa aka ce wanda, menene bambancin sa da wancan?
Misalin wannan a ce iska ne, bayan amfanin gonanka ya tsiro kana ta nomawa, sai iska ta zo ta kakkarya kararen gaba ɗaya, ko wani sanyi ya zo ya sauka gaba ɗaya suka bushe, ko kuma fari suka zo suka dinga cinye tsirran gaba ɗaya, ko ruwan sama ya zo ya mamaye wajen, ko wani ɗan fashi, wani ɓarawo ya zo ya sace amfanin gonan gaba ɗaya da makamancin wannan. Duka wannan mai haya shine mai asara, mai noman shine mai asara ba mai gona ba. Dole ya ba da haya. Me bambancin wancan da wancan? Bambancin wancan na farko muka ce ko dai bai yi amfani da gonan ba gaba ɗaya saboda fari ko ruwan sama tun a farkon damuna, ko kuma ya yi shuka amma gonan tana da matsalan tsutsotsi, matsalan ɓeraye suka cinye shukan tun bai fito ba, kaga nan an samu matsala a gona. To wannan mai gona shine mai asara. Amma a nan kuma iska ne ta zo, kaga wani abu ne daga gefe, ko kuma abun nan ruwan sama yawa, kaga wannan bayan amfanin gonanka ya tsiro kenan, yanzu ai gona kan ta gama maka aiki, wani abu ne ya zo daga baya. Ko kuma fari suka shigo, ai da ba a gonan suke ba, zuwa suka yi suma suka cinye maka amfanin gonan, suka zo suna ta cinye wannan ɗan karare da ya fito ɗin, kaga zuwa suka yi ba wai a gonan suke ba. To wannan ya shafi bai shafi mai gona ba, dole sai ka biya kuɗin haya. Amma wancan na farko kuma ya shafi wato ainihin mai gona ne. Kun gane adalcin inda yake? So da haka la darara wala dirara, kowa in matsala ta ɓangaren mai gona ne bai da kuɗin haya, in kuma ba ta ɓangaren sa ba ne yana da kuɗin haya, wannan ya shafi kai ne ɓangaren ka asara, kai ne asara ta hauka. Wannan shine ma'anan wannan baitin. To wannan shine ƙarshen babin nan, za mu tsaya a nan, mun shiga babi na gaba yana da ɗan tsawo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yake cewa, malam, a baiti na ƙarshen nan me bambanci tsakanin sirrin da barat ɗin nan?
Bismillah wa salatu wa salam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muka ce sirrun shine iska mai ƙarfi mai sanyi, barat kuma iskan da take da kankara. Asalin albarat shine kankara, kuma a ce maka dusan kankara ya sauka a gona, kaga ta gama kenan. Na
Wanda yake cewa, me hikimar da aka a biya hayan gona da abin da aka noma a ciki ba?
Wallahi ba sai mun gano hikima ba, tunda dai hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka ba da hayan gona da wani abu da za a ko abinci, ko ka gano hikiman ko baka gano ba, zai zama na hukuncin ya riga ya tabbata, baka buƙatan gane hikima. Amma wallahi alan zai iya wa tunda kai ma abinci zaka noma kuma ka ba da abinci, kar ya zama canjin abinci da abinci. Amma dai duka wannan ko bai bayyana ba, tunda hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito, saboda haka da Abu Dawud da Tirmizi, kawai ya riga ya haramta kawai.
Malam, wanda yake cewa idan misali shi wanda shi mai gonar sai ya yadda ku daidaita tsakaninku, kuma asalin bai amfana da kai, baka amfana da gonar ba, shi ya yadda ku daidaita tsakaninku, idan kai haka ka zalunce shi.
To ai ban gane tambayan ma. Ku daidaita amin.
Misali gonar ta zama bai cancanci wannan bai cancanci gonar ba, sai ce to kuma ya yarda misali ku raba asara.
Kamar misali a ce bai noma gonan ba saboda ruwan sama ko saboda fari, sai ce a biya shi kuɗin hayansa, sai suka yi yarjejeniya su raba asara, wannan ya ɗau rabi, wannan ya ɗau rabi, shikenan ba matsala ai, wannan haƙƙin su ne. In ma misali aka ce bai ci kuɗin hayan ba, sai ka ce ka bar masa kuɗin hayan, ai ba wani damuwa, haƙƙin ka ne. In kuma ka ce ka bar masa rabi ya baka rabi, ka ba matsala. Amma na ana gaya maka haƙƙin ka ne, in kuma ka ce ka yafe haƙƙin ka, kaga wannan ba damuwa ba ne.
Da sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake ce yana buƙatar malam a sanya shi a cikin addu'a. Za a ɗaura masa aurensa gobe. Ina fatan malam ya sanya masa addu'a, Allah ya sa a dace, Allah ya sanya albarka a cikin auren.
Duk yawan takardun nan ba duk addu'o'i ne? To shikenan, hutar da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Wanda za a ɗaura aurensa gobe, Allah ya sa auren albarka. Wanda suka nemi addu'o'i duka Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.